Karfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22 da kuma 25.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan lokaci. Sakonni daga ƙasashe da kuma ƙungiyar hukumar ƙwallon kafa ta Afirka kenan CAF bayan rasuwar tsohon mai tsaron raga na Super Eagles Peter Rufai. Za ku ji kuma a ƙasar Togo yanzu haka kotu ta zartar da hukuncin ɗauri na shekara 1 zuwa ga mutane 19 da aka samu da hannu a zanga-zanga da aka yi a birnin Lome. Kuma a karo na farko shugabannin Rasha da China ba za su halarci taro na BRICS da ke gudana a Rio na ƙasar Brazil ba. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda ma'aikatar lafiya a jihar Kaduna ta tabbatar da bullar cutar gudawa a babbar makarantar 'yan mata ta gwamnati da ke Kawo, inda ɗalibai 81 suka kamu da cutar, yayin da aka kwantar da wasu 15 a asibiti. A wani bincike da ƙungiyar bayar da agajin gaugawa ta jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin ƙwararren likita Jeremiah Diako ta gudanar, ta bayyana cewa ɗaliban da cutar ta shafa na da shekaru tsakanin 16 da 17. Sai dai nan take aka mayar da ɗaliban zuwa cibiyar kula da lafiya ta sakandare domin yi masu magani a babban asibitin Kawo. Yanzu kuma wasu daga cikin ɗaliban an mayar da su gidajensu. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Afirka CAF Patrice Motsepe da wasu daga cikin fitattu ɓangaren ƙwallon kafa sun miƙa saƙon ta'aziyya, sakonnin su kenan ta'aziyya a madadin ƙungiyoyin mambobin wannan hukuma 54 zuwa ga Najeriya sakamakon rasuwar tsohon mai tsaron raga na Super Eagles kuma kaftin Peter Rufai. Rufai, wanda aka fi sani da Dodo Mayana, ya rasu ne ranar Alhamis 3 ga wannan watan yana mai shekaru 61 bayan doguwar jinya. Motsepe ya bayyana Rufai a matsayin wata alama ta kwararre wanda ya taimaka wajen ɗaukaka wasan ƙwallon kafa a Afirka a fagen duniya. Peter Rufai na ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Afirka na musamman waɗanda suka sanya al'ummar Najeriya da ma ɗaukacin nahiyar Afirka alfahari. A ƙasar Togo, kotu ta zartar da hukuncin ɗaurin shekara 1 zuwa ga mutane 19 bayan samun su da hannu a ta da hankalin jama'a da yayin zanga-zanga da suka gudana ranakun 26, 27 da 28 ga watan Yunin da ya shuɗe. Zaman kotun da ya gudana a birnin Lome an bayyana waɗannan mutane da hannu dumu-dumu a wannan rikici da ya kawo ya haddasa ɓanna a wasu unguwanni da kuma kasuwanni na birnin na Lome. Sai dai alƙalan, ɗaya daga cikin lauyoyi mai kare waɗannan mutane, Paul Dozi Apevon, ya bayyana takaicinsa da kuma rashin nuna da'a da kuma rashin kare hakokin bil'adama daga hukumomin ƙasar ta Togo, inda ya kira gwamnati da ta gaggauta sako waɗannan mutane kamar yadda ƙungiyoyi daga cikin gida da ma wajen ƙasar suka buƙaci a yi. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a yau Lahadi ne aka soma taron ƙasashen BRICS ba tare da kasancewar shugabannin China da Rasha ba a Rio na ƙasar Brazil. Rahotanni daga yankin na nuni cewa an ɗau matakan tsaro fiye da yadda ake zato a wannan taro na kwanaki 2 a gabar tekun Guanabara mai girma. Shugabannin ƙungiyar manyan ƙasashe 11 ne masu tasowa da suka hada da Brazil da China da India da Rasha da kuma Afirka ta Kudu ke fatan ganin sun cimma matsaya da za ta yi tasiri ganin ta yadda shugaban Amurka Donald Trump ke barazana ga kasuwar duniya. A cewar daftarin sanarwar ƙarshe da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya gani a jiya Asabar, za su bayyana matuƙar damuwarsu game da karuwar kwastam na bai ɗaya da haraji da kuma matakan da ba na kuɗi ba da ke gurɓata kasuwanci. A cewar daftarin, wanda har yanzu ana iya yin kwaskwarima a kansa, irin waɗannan matakan na yin barazana ga sakamakon ci gaban tattalin arziki na duniya. A Texas, musamman ma a yankin Guadalupe, mummunan ambaliya da mamakon ruwan sama sun haddasa mutuwar mutane akalla 50, ciki har da yara 15 da kuma wasu kimanin 20 da suka ɓace a wannan yankin. Hukumi sun nuna damuwa matuƙa kan makomar wasu matasa 750 masu shekaru kama da 8 zuwa 18 waɗanda ke halarta wani gangami da aka shirya a wani yankin da ke gabar wannan kogi.
Jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya halarci wani biki na addinin musulunci a birnin Tehran a jiya Asabar, kamar yadda wasu faifan bidiyo da kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka nuna, wanda shine karo na farko da shugaban ya bayyana bainar jama'a tun bayan tsagaita buɗe wuta da Isra'ila a ranar 24 ga watan Yuni. Wannan faifan bidiyon da gidan talabijin na ƙasar ya watsa ya nuna Ali Khamenei yana gaisawa da masallata a wani masallaci a yayin da ake gudanar da bukukuwan zagayowar ranar shahadar Imam Husaini, wata muhimmiyar rana ga musulmi mabiya Shi'a.